RFI.
Karfe 5 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, ƙarfe 4 kenan agogon TU da Ghana. Kun kamo sashen Hausa na Radio France International, kai tsaye muke zuwa muku.
Michael Kuduson.
Masu sauraro, barkamu da warhaka, sannan mu da sake kasancewa cikin shirinmu na maraicen Lahadi. Ga kanun labaran duniya. A yayin da Rasha ta yi lugudan wuta a wani birni mai mahimmanci na Ukraine, Amurka da ƙungiyar tsaro ta NATO sun bayyana takaici game da harin da Rasha ta kai wa fararen hula kusa da birnin Kiev. A Najeriya, sama da mutane 90 ciki har da sojoji ne 'yan bindiga suka kashe a makon da ya gabata kawai. Ayarin farko na jami'ai ɗauke da kayan abinci sun isa yankin Tigray na Habasha a karon farko cikin watanni 3. To ga labaran daki-daki. Rasha ta yi lugudan wuta a kan birnin Odessa na Ukraine mai tashar jiragen ruwa a yayin da wani babban jami'in Majalisar Ɗinkin Duniya ya kama hanyar zuwa ƙasar a yau Lahadi da zummar cimma tsagaita wuta don samun sukunin gudanar da ayyukan jinkai, bayan da rahotanni ke cewa an kashe fararen hula a kusa da birnin Kiev. An hango hayaki mai kauri a sararin samaniya a yankuna da dama na birnin bayan wasu jerin hare-hare ta sama da Rasha ta kai Odessa da ƙarfe 6 na safiyar Lahadin nan. Ma'aikatar tsaron Rasha ta tabbatar da harin, inda ta ce ta lalata wata matatar mai da rumbunan ajiyar mai, tana mai kirarin cewa su ke samarwa da dakarun Ukraine makamashi. Babban jami'in aikin jinkai na Majalisar Ɗinkin Duniya Martin Griffiths yana ta ƙoƙarin ganin an kawo ƙarshen yaƙin da Ukraine ta yi kiyasin cewa ya kashe mutane 20,000 tare da tilastawa fiye da miliyan 10 arcewa. Gwamnatin Sri Lanka ta datse damar shiga dukkanin kafofin sadarwa a ɗaukacin ƙasar a yau Lahadi, bayan da a ƙarshen makon da ya ƙare ta yi shelar kafa dokar hana fita ta tsawon sa'o'i 36 domin hana zanga-zangar da dubbun dubatar 'yan ƙasar suka shirya gudanarwa don matsin tattalin arziki da addabe su. Yanzu haka dai ƙasar ta Sri Lanka na fuskantar ƙarancin kayayyakin abinci da man fetur da kuma sauran muhimman kayayyakin buƙata, abin da ya sanya hauhawar farashin kayayyakin. Matsin tattalin arziki mafi girma da ƙasar ta gani kenan tun bayan da ta samu 'yancin kai daga Turawan mulkin mallakar Birtaniya a shekarar 1948. A gobe Litinin ne kotun kolin Pakistan za ta saurari karar da ta shafi rushe majalisar dokokin ƙasar da Prime Minister Imran Khan ya yi. Wata sanarwa daga kotun ta ce wannan batu ne da ke neman matakin gaggawa, saboda haka an aike da saƙon sanarwa ga dukkanin jam'iyyun siyasar ƙasar a game da zaman kotun na gobe Litinin. Firaminista Imran Khan ya daƙile wani yunkurin tsige shi da majalisar dokokin ƙasar ke yi a yau Lahadi, inda ya umarci shugaban ƙasar ya rushe majalisar, abinda ke nufin cewa za a gudanar da wani zaɓe a cikin watanni 3 masu zuwa. Ana sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na RFI. Rahotanni daga Najeriya na cewa mutane 90 ciki har da sojoji shida ne 'yan bindiga suka kashe a faɗin ƙasar a makon da ya gabata kawai. Cikin waɗanda harin 'yan bindigar ya raba su da rayuwarsu kuwa har da mutane takwas da aka tabbatar sun mutu a harin da 'yan ta'adda suka kai wa jirgin ƙasa da ke kan hanyarsa daga Abuja zuwa Kaduna. Hudu daga cikin yankuna shida na Najeriya duk sun fuskanci munanan hare-hare na 'yan bindiga a makon da ya gabata daga 'yan ta'adda da ake wa inkiya da 'yan bindiga, akasari arewa maso yammacin ƙasar. Rahotanni daga arewacin Burkina Faso sun ce 'yan ta'adda sun kashe mutane kimanin 20 yayin wani hari da suka kai cikin dare a wani filin haƙar zinari. Waɗanda suka shaida kai harin a lardin Namentenga sun ce gwamman 'yan ta'adda ne haye kan babura suka kai farmaki kan fararen hular, inda suka riƙa cin karensu ba babbaka daga daren Alhamis zuwa Juma'ar da ta gabata.
RFI.
Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce ayarin motocin agaji na farko cikin watanni 3 sun isa yankin Tigray da yaƙi ya ɗaiɗaita a arewacin ƙasar Habasha. Wannan na zuwa ne mako guda bayan da gwamnati ta da 'yan tawayen Tigray suka amince da yarjejeniyar tsagaita wuta. Hukumar samar da abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta sanar da cewa manyan motoci 13 ne suka isa Mekelle, babban birnin yankin na Tigray. Yankin da aka shafe watanni 17 ana gwabzawa tsakanin dakarun gwamnati da ƙungiyar 'yan tawayen TPLF.
Ya haifar da matsala mai muni ta ayyukan jinkai a arewacin ƙasar Habasha, inda miliyoyin mutane ke cikin buƙata. Gobara da ta tashi a babbar kasuwar babban birnin Somaliland da ta balle daga Somalia ta janyo asarar da ta kai dala biliyan 2, kamar yadda magajin garin babban birnin ya sanar. Har yanzu dai ba a san musabbabin gobarar da ta tashi a babbar kasuwar Wahen da ke birnin Hargeisa da ya fice a kasuwanci ba. Wani babban jami'in 'yan sanda yankin, Mahmud Mahad, ya ce tun da safiyar Juma'a ce gobarar ta tashi ta kuma shafe tsawon lokaci tana ci. Somaliland, wadda ke ƙarƙashin Somaliya, ta ayyana yancin kai ne a shekarar 1991, kuma tun daga nan ta ci gaba da zaman lafiya a yayin da Somalia ke fama da rikicin 'yan ta'adda. Labaran aka saurara daga nan sashen Hausa na RFI. Shirinmu na gaba.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da saduwa cikin shirin Muhallinka Rayuwarka, wadda ke lalubowa game da tattaunawa da masu ruwa da tsaki akan abin da suka shafi muhallin ɗan adam, canji ko ɗumamar yanayi, sai kuma uwa uba fannin noma da kiwo, wadda ni Nasiru Sani zan jagoranci shirin. Shirin wannan mako za mu duba wata yarjejeniya ce da ƙasashe 200 suka cimmawa ƙarƙashin inuwar Majalisar Ɗinkin Duniya domin rage illolin da robobi, wato plastics a turance, da sauran dangogin leda, wato polythene, ke haifarwa a rayuwa da muhallin bil'adama a doron ƙasa. Yarjejeniyar, wadda ta ƙunshi shugabannin ƙasashe, ministoci da masana kan sauyin yanayi, za ta duba rayuwar roba ko leda a doron ƙasa, wato daga sarrafa ta a kamfani ya zuwa tattara ta a matsayin shara ko bola, da kuma shekarun da take ɗauka kafin riɓewa ƙarƙashin ƙasa. Wannan, a cewar Majalisar Ɗinkin Duniya, shine zai taƙaita cunkoson da robobi da dangoginta na leda kewa magudanar ruwa, gonaki, wuraren kamun kifi da kuma ɗumamar yanayi. Amma kafin shiga cikin gundarin shirin, gashin fiɗa kan abin da ake nufi da leda daga masani kan muhalli Dr. Ahmad Abdulhamid da ke Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa a garin Bauchin Najeriya.
Leda ta ƙunshi wayansu sinadarai ne da ake kiransu organic compounds ko organic polymers a turanci. To a Hausa dai ban san da zan fasara su ba. Sinadarai ne dai wanda suke da wani abin da ake kiransa carbon, da kuma wani ɗabi'a nasu shine za a iya lugugwita su, wanda a turanci ake cewa molding.
A sarrafa su.
A sarrafa, a'a, to lugugwitawa dai, tunda za a iya sarrafa su a lallan kwasar da su kamar yadda ba ga leda, a sa su a wani yanayin da za su iya ɗaukan kowane irin kamanni, ko kaman leda ko kaman abin da ake kira wai takawai da ake sa abinci da makamantan haka. Leda tana da haɗari a muhalli na ruwa da ƙasa da kuma da ya shafi rayuwar ɗan adam.
Tunda mun ji shimfiɗa daga masana kan leda da sinadaran da ta ƙunsa, bari mu kimanta yadda ƙasashe kamar Najeriya da ke ƙarƙashin wannan yarjejeniya ta takaita amfani da robobi ke shirin fara aiwatar da wannan tsarin. Kamar yadda bincike tabbatar dai, leda na ci gaba da kasancewa wani zaɓi na zuwa cefane, adanawa ko ajiye abinci, ruwan sha da magunguna, musamman a ƙasashe masu tasowa kamar Najeriya. Anya kuwa al'umma na sane da kashedin masana game da haɗarin da ke tattare da mu'amala da leda? Ga dai ra'ayin wasu da sana'arsu ta dogara a kan leda.
A sunana Alhaji Abdullahi Abubakar Dan Ila ne, ciyaman na mahautan jihar Gombe. To alhamdulillahi, abin da ya sa aka dawo amfani da leda ƙarancin takardar ne, wanda ƙarancin takardar da takardar tana da yawa. Idan ka naɗa nama za ka ɗauka ka sata a cikin takarda, kamar envelope ɗin da ake manya ana sa ko kati ko wani abu da ita ake yin amfani. Sai ƙarancin takardar ya zama babu. A yanzu idan ka shiga kasuwan ma, wani wurin da ledan kawai ake amfani, ba a amfani takardar. Amma mu da muka san amfanin takardar, mun fi rinjaye akan takarda akan leda.
A wannan envelope ɗin da muke sa nama, masu yin ne ba sa yi, kuma mu muna da damar da za mu iya saya. Amma yanzu in ka kula, rashin siminti da ya ragu a jikin takarda, da yanzu da takardar da za ka saya ₦100, yanzu sai ka saya ta 300 saboda babu a Gombe na yanzu. Kafin ka samu sabuwar takarda fil wanda za ka yi amfani ta sai ka wahala, sai in ka je Ashaka. Ashakan ma da ne. Karancin takardan a Najeriya a yanzu shi ya kawo leda tafi yawa, ƙarancin takardan a Najeriya. Amma idan akwai takardan a Najeriya, to ledan za ta zama kaɗan a wurin mutane saboda ta fi daɗin sha'ani. Saboda ledan nan mu kanmu da muke amfani da ita yau, idan kai amfani da ita ka tashi, gobe idan ka zo, duk sharar da za ka yi za ta iya makale a wani wuri inda ruwa ba zai gudana ba. Wani dattin ko a jikin tebur ɗinka ne, in akwai leda dattin ba zai ciru ba. To yanzu abun da muke na farko, muna roƙon waɗanda abun ya shafa a bunƙasa harkokin takardar, saboda kuma su kaman kwastomomi, wani idan ya zo zai yi saya zai ce kar ka samun a takarda, samun a leda zalla. To sawa a leda zalla ni ban yarda da shi ba, saboda irin naman da muke sarrafawa idan zai minti 30 a takarda ba zai lalace ba, idan ya minti 5 a leda zai iya lalacewa. Kaga leda illa ne mu a wurin mu ma a masu sai da ɗanyen kaya, takarda ta fi amfani. Da yanzu idan ka sai nama babba ko tafiya za ka yi, to maimakon a sa shi a leda, a sa shi a takarda a buɗe shi, duk inda za ka tafi ba zai lalace ba. Amma in ka sa shi a leda kai tafiyan kilomita 15 zai lalace. Mu hana amfani da leda.